Da yake tun da daddare aka riga aka gaya mun cewa yarana sun yi shahada a Husainiya. Na yi mamaki sosai. Bayan na tsallaka na koma ɗayan ɓangaren, ina zaune kusan zagaye na a lokacin muna tare da wasu sistoci. Can sai na hangi yarana haka gaba ɗayansu. Cikin mamaki na miƙe ina yi musu magana, amma lokacin ƙaran harbi ya kai wani marhala yanda wani bai jin abin da wani yake cewa. To a hakan sai na lura da wasu yara guda biyu haka a kwance kan wani baranda haka. Sai na je gare su nake tambayan su, na ce lafiya kuke kwance a nan wurin? Ɗaya tana kwance kan ɗaya. Sai suka ce ai an harbe su. Na ce ba za ku iya tashi ba? Suka ce eh, ba su iya tashi. Na waiwaiga haka nan sai na ce ma yaran nawa wa zai iya tsallakowa? Na nuna musu da hannu ko za su tsallako. Lokacin Shahid Khalid ya tsallako, don wajen tsallakowa har ya yanke jiki ya faɗi. Na ɗora hannuwa biyu aka saboda ina tunanin an same shi a lokacin. Da rarrafe ya tsallako ya ce kar ki tada hankalinki, ba a same ni ba. Na ce mishi to kama mu mu ɗaga su, an harbe su ne. Sai ya ce mun ba zai yiwu in ɗauka su ba. Na ce me yasa? Ya ce wai mata ne. Sai na yi murmushi na ce mishi Khalid, yau a nan wurin har akwai wata mace da namiji daban-daban. Na ce mishi ceton rai yana birbishin janda. Kama kama. Lokacin ya kama mu muka ɗaga ɗaya muka shiga da ita ciki. Amma dai ba mu dawo mun iske ɗayan ba da rai. Lokacin ne ya ce mun ya jikinki, ya ulcer, da yake ya san ina da ulcer. Ya ce na san tun jiya baki ci komai ba. Na ce kai ka samu abu ka ci ne? Ya ce mun eh, ai da yake sun je hostel ɗin su Abdurrahman, can suka kwana da suka bar Husainiya. Na ce to ya aka yi kuka shigo yanzu? Ya ce ni da yake ba na san Gyallesun ba ne, ban san yadda muka yi muka shigo ba, mun dai shigo shi kenan. Na ce to masha Allah, an ce mani kun shahada tun jiya da daddare. Ya ce ai kafin dare muka bar Husainiya. Amma mun samu labarin kamar an ce duk wanda ke Husainiya an kashe shi. Sai daga baya ne muka samu labarin ashe ba kowa da kowa aka kashe. Akwai waɗanda suka rayu. To sai ya ciro Gestid na ruwa kwalba sai ya bani ya ce mun gashi. Na ce ina ka same shi? Ya ce ya Ahmad ya saya mun saboda ya san condition ɗina. Sai na ce mishi to. Muna nan yana tsaye ni ina zaune kan baranda, sai ya ce mun Ummi. Na ce na'am. Ya ce ina son in koma in zagaya ta gaban gidan su malam. Ban so a kai ga su malam ni ina nan. Sai na ce mishi to insha Allah, Allah ya bada sa'a. Ya ce mun amin. Sai ya ce mun bye. Ni ma na ce mishi bye. Sai ya juya ya tafi. A lokacin ne sai na Gestid ɗin da ya bani sai na wurga shi cikin wani mota. To ina nan zaune na yi tagumi. Daga baya ne nake tunawa bayan an saki Muhammad yake bani labari. Ban taɓa ba da wannan labarin ba saboda a lokacin na manta da wannan ɗin gaba ɗaya. Sai nake ce ma Muhammad ɗin tunda muka isa Zariyan nan ban ƙara ganin ka ba sai yau da ka fito daga prison. Sai ya ce mun a'a, kin manta. Ya ce lokacin da Khalid yake tsaye a bayan ki kafin ya tafi ɗin nan, kin gan mu a ƙarƙashin wata mota har kike ce mana mu kwanta ni da Abdurrahman. Da ya shiru sannan sai na tuna lalle haka ɗin ya faru. Ina nan zaune bayan Khalid ya bar wurin, sai ga wani saurayi shi ma ya tsallako da gudu. Sai ya zo ya tsaya a gabana yake cewa, sai yake ɗaga murya yana cewa akwai wani nan kusa, ga wata nan an harbe ta. Da yake ya ga jini a jikina, to kuma ba ni aka harba ba. Wannan yarinyar da na ɗauka lokacin da muka ɗaga ta haka, sai jininta ya yi tartsatsi haka ya zuba a jikina. Sai na ce mishi ba jini na ba ne, wata na ɗauka. Sai ya ce mun to da Allah ki bar wurin nan, it is not safe.
A lokacin nake ce mishi, "Where is safe today?" Ko ina is not safe, ai ba inda zan shiga. Sai ya ce, "Eh, ki tashi a nan dai." To lokacin da yake maganan nan, ashe sojojin nan sun gan shi. Kawai sai na ga jini na zuba ta mararsa haka. Sun harbo shi ta baya. Hai, la haula wala quwwata illa billah. Wannan yaron wala Allah da bai tsaya ya yi min magana ba, da bai yi shahada a wurin nan ba. Ya tsaya ne ya taimake ni. Sai wannan ya zama sanadiyyar da suka harbe shi. A wurin nan, a zaune wurin nan, na ga wanda aka tarwatsa naman shi ya pieces. Wani ɗan ƙaramin yaro, ban sani ba ɗan shi ne, ƙanin shi ne, waye nashi, ko dai ɗan uwa ne kawai. Haka ya dinga tattara naman shi a cikin rigarsa. Ɗaga rigarsa yana tattara naman wancan wanda ya tarwatse ta. Wannan ɗin da ya faɗi sai yake ce min, "Da Allah ki taimake ni." Inda nake zaunen nan ina kallon shi, yana kwance a ƙasa. Na ce mishi, "In taimake ka me zan iya yi? Ba wani abun da zan iya yi." Na ce mishi, "Ka kama riganka ka ɗaure mara." Da yake yana sanye da jaket fara. Zip ɗin na buɗe, na ce mishi ya kama gefe da gefe ya ɗaure. Ya kama ya ɗaure, da ya ɗaure. Sai na ce mishi, "Ka kafa cikinka. Ka kwanta a kan cikinka sai ka ja cikinka shiga wannan gida." A lokacin ne na ji harbi ta ko'ina. Pa, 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 pa. Kawai harbi kake ji. To sai na kwanta, na kifa ciki a lokacin aka harbe ni. Bayan nan ban san wani abun da aka ci gaba da yi. Sai bayan an kawo ni asibiti ake bani labarin an ƙona gidan malam, an ƙona 'yan uwa da sauransu. Allah ya isa mana. Sallallahu ala Muhammadu.